نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yana muna kamar yadda muka yi muku alkawarin cewa a wannan yammaci na ranar Asabar, in Allah ya kawo mu, za mu yi raddi ga ɗaya daga cikin fajirai, zindiƙai, fasikai, mara tarbiyyar harshe, khabithul lisan, mutumin da ya fice wajen zagi da ɓatanci zuwa ga malaman da suka yi wa addinin Musulunci hidima. Babban abin kunya da ake samu daga wajen wannan yaron shine irin wannan zagi da ɓatanci da rashin tarbiyya da rashin mutunci ba a same shi a wajen wasu malaman Tijjaniya da muka san su ko muke mu'amala da su a nan garin Kano da wajen Kano ba. Amma shi kam ya zama kusan wanda zaka iya jinjina wa ta fuskar ƙazanta harshe, da ana jinjina mutum ko a yaba masa ta fuskar abin da ya shafi barna da fasikanci da fajirci. Lallai wannan da ya cancanta a jingina masa a wannan barnar tasu da fasikancin nasa. Sai dai kash, barna da fasikanci da zindiƙanci ba abin yabo ba ne. Da yinsa sai dai a ce Allah wadai, a ce da kuma aiki irin nasa. Allah ka tsare mu, domin aikinsa ya yi kama da ayyukan karnuka, sannan mu ƙarajin sautinsa ya yi kama da ƙarajin jaki, wanda in dai har mutum ya ji kukan jaki ya san shaidanu ne suka zo guri. Annabi yana umartarsa da ya isti'aza da kuma na tsari. Da haka duk lokacin da muka ji bayan tsari, ke yasa mutanen garin sa ma suka sa masa Jaki Baka Jin. Lallai wannan suna ya dace da shi. Yau ma dalili ne ya sa za mu yi magana akan wannan daƙiƙi jaki, ba don komai ba sai dan ya ɗauko ɓarna irin wacce ya saba yi, ya jarar akan Shekul Islam Ibn Taimiyya da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da kuma Ibn Baz da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda idan ba ku manta ba, a baya haka yake da hassada wajen zagin malaman sunna irin su Albani Zaria da Sheikh Jafar Mahmud Adam da makamantansu. Abin da ya zai baka mamaki, wai mutumin da ya zo yana tattauna akan mas'ala ta tsaka mai nafila, mai farilla ba zai bi mai nafila ba, to me kai ka cewa wani katon banza, me kai ka zagin wannan ɗan iskan gari? Wanda yake tattauna mas'alar fiqh baya da alaka da zagin wa'annan. Sai dai amma mu abin da muka sani ne shine dama ba ahali ne shi na fiqh ba, kuma ba biye da wani ilimi ko wani kaso na abin da ya shafi harkar ilimi. Da haka wannan zagin shi zai yi sai ya ɗaukaka a nasa tunanin, wannan zagin zai yi sai ya ci mutuncin mutane. Abin da yake faruwa, dab da zan zauna ɗin, tun da safiyar yau, wallahi la'azim, malamai suke kira na daga gurare daban-daban, daga garuruwa daban-daban. Babbar shaida akan wannan ga Sheikh Hakis, muna zaune da shi. Wallahi la'azim, malamai sun kira ni, muna tare da shi, sun fi mutum bakwai wanda suke neman cewa kar a bi masa, kar kuma a zage shi ma, a bar shi saboda shi wannan khabith ne. Ɗaya kenan. Muna tare da Sheikh Malam Abdulbari. Wallahi waɗanda suka kirawo ni suna da tarin yawa cewa ka rabu da wannan abun shi. Mamaki, har wasu daga cikin Tijjaniya, wallahi al'azim, sun nemi layi na, sun kira ni akan cewa kakai magana akan wannan shashashan, bayi da hankali, bayi da tunani. Na ce mun yadda da ku, bayi da hankali, bayi da tunani, amma yana dira akan mutuncin mutane masu kima. Abin da ya fi ba mu mamaki shine wasu daga cikin yan uwansa sun gaya mana irin abin da kuka gaya mana, cewa ba sa tare da shi, cewa baya da tarbiyya, cewa abin da yake ba ilimi ba ne. Wallahi duk sun gaya mana wannan, amma idan ya ɓarnar ba ma jin sun neme shi ko sun fito sun ce wannan abin da kai ba daidai ba ne. To da haka yake wanda yake tilasta mu zuwa gaba shi amsa. Amma duk da haka, tun da manyan malamanmu sun kira, wasu kuma daga cikin yan uwansa Tijjana sun riƙa masa sassauci, to dama mu asalin ba mu da wani sha'ani da shi, sai dai dama yi magana don ya ɗamfara da bayan mutum da in ba manta ba, shi ya fara yin magana ni a kaina. Duk duniya ba taɓa magana a kansa ba sai da ya magana a kaina. Wani ya ce kakka kula shi, so yake shiga cikin rigar ka ya samu ɗaukaka. Wallahi haka wani ya gaya mu. To ko da yake shi dama yana da cikin mutanen nan da yake da taken cewa ina so a ambace ni ko da ta hanya ana tsine mun ne. Yana daga cikin mutanen da ba su damu da hanyar da za su ɗaukaka ba.
Ko da hanyar ɗaukaka su za zama su za a kira da la'anannu, tsinannu, uridu an uzkara walau bil la'anat, ko da ta hanyar tsinuwa ne. Ka san wani mutum da ya fitsari a ruwan Zamzam, da ya fitsari a ruwan Zamzam aka ce nisa ka yi fitsari a cikin ruwa mai albarka irin wannan? Ya ce ai so nake a dinga ambato na ko da ana tsine min ne a duniya. To shi ne irin wannan ɗabi'ar da yake, sai kira mutane masu kima, masu daraja, ya zage su ba don komai ba, ko da dai za a tsine masa, ko da zai taɓe saboda ya taɓa bayan Allah, shi bai damu ba wannan tsinuwar da za a yi masa a yi masa, tun da ne aƙalla an ambaci sunansa, an ce masa Abul fasad. Allah ya kare mu daga irin wannan gurɓatacciyar niyya da rashin ikhlasi wajen karantarwa. Allah ya kare mu ya tsare mu. Farko abin da ya tattauna da shi na fiqhu za mu fara ɗauka cewa mas'alan nan jamhurin malamai ne akan ta, ƙarya ke yi. Ba wani jamhurin malamai akan wannan mas'ala cewa jamhurin malamai ne akan ta. Jamhuri abin da suka tafi shine mai nafila, mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Wannan ƙarya yake, babu inda jamhuri suka tafi akan wannan mas'alar. Bal wannan mas'alar hadisi ya riga ya tabbatar da haka take, kuma haka yake aka yi addini da ita. Allahumma in kai ba za ka yi ba, babu wanda ya tilasta ka. Amma idan ka tashi ka zo ka karanta adilla, babban abin da yana cewa shi kurege ne, abin da zai baka sha'awa shine inda ya ɗauko maganar da yake karanta a cikin Majmu' ne, amma sai ya tsallake asalin yadda Imamun Nawawi ya jera maganarsa saboda ha'inci. Wannan ne yasa Allah da zan karanta mana yadda Imamun Nawawi ya jero maganar. Kuma Imamun Nawawi ɗaya ne da wani daga cikin wanda suka tafi akan cewa mai farilla zai iya bin mai nafila. To amma da ya kawo magana sai ya yanke, ya kuma ƙi nasabta ta zuwa ga inda ta dace saboda ha'inci na ilimi. Mu bi mas'alar tukunna kafin mu shiga mas'ala ta zagin malamai da yi. Mas'ala ta farko, an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah ya ƙara masa yadda, ya ce inna Mu'adh ibn Jabal, ya ce Mu'adh dan Jabal, kana yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana yin sallah al-isha, ta sallar isha al-akhira ta ƙarshe, summa yarju ila qaumihi, sai ya dawo zuwa ga mutanensa shi Mu'adh, fa yusalli bihim tilka sala, sai musu wannan sallar da suke jira ta isha. Ma'ana zai bi sallar isha tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yana kwaɗayin bin limanci na manzon Allah. Lokacin da yake bin limanci tare da Annabi ya sauke tasa farilla ta sallar isha, sai kuma ya dawo limanci da Annabi ya naɗa shi zuwa ga mutanensa, sai ya ja su sallar isha a mazauninsa na limamin da Annabi ya naɗa. A lokacin da yake wannan sallar shi nafila yake yi, su kuma farillarsu suke saukewa a wannan lokacin. Kaga a nan masu farilla sun bi mai nafila, kuma sun san cewa haka yake yi. Sun mayar ila qaumihi fa yusalli bihim tilka sala, wannan sallar yake zuwa ya bi su. To yanzu wannan ya ɓuya ga masu ilimi cewa gashi ya tabbata aikin Mu'azu bin Jabal, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin manyan hafizan Alqur'ani. Wannan hadisin farwaya ce ta Imam Bukhari. In ka je cikin Sahih Bukhari zaka ga hadisi ne mai lamba ta 711. Haka ruwaya ce ta Imam Muslim, kuma lafazin da Muslim ya rawaito kenan, hadisi mai lamba ta 465. To kaga wannan ya nuna al-aslu anna al-faridata la tu'adda marratayn. Wannan ya nuna cewa a asali sallar farilla ba a yin ta sau nawa? Sau biyu. Misali ne magariba na ƙara yin magariba, ai ba a yi. Ko nan isha na ƙara yin isha at the same time, wannan ba a yi, ba a yi. Wa zalika li hadith Abi Dawud. Dan ma ka tabbatar da abin da nake gaya ma, hadisi na Abu Dawud daga Sulaiman ibn Yasar ya tabbatar ma da ba a yi. Yake cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tusallu salatan fi yawmin marratayn, kar ku sallah a yini sau biyu, ma'ana azahar ku yi ta sau biyu, la'asar ku yi ta sau biyu, ko magariba ku yi ta sau biyu a rana, ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. To wannan ya nuna cewa tunda walidhalika kana Mu'adh yusalli ma'a Rasulillahi fardan, duk sanda Mu'adh ya salla tare da manzon Allah, wannan ya nuna mai Mu'adh ya sauke wajibin nan ta farilla ta sallar isha. Summa ya'ti qaumahu, sannan sai ya zo wajen mutanensa, fa yusalli bihim naflan, sai yayi musu sallah yana mai yin nafila. Wannan haka malamai suka faɗa. Su kuma a wannan lokacin wahum muftaridun, a daidai wannan lokacin sallar farilla su kuma suke yi. Ya zo a wata ruwaya ne hadisi Jabirin A dangance da dai shi hadisin Jabir yake cewa kana Mu'azin yusalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ne yake ba da wannan labarin. Jabir bin Abdullah al-Ansari, mutumin Madina, yake ba da wannan labarin. Yace Mu'az ya kasance yana yin sallah tare da annabi, sallar mai sallar isha. Summa yatla'u ila qaumihi, sannan sai ya koma wajen mutanensa, fa yusalli halahum, sai ya musu wannan sallar isha. Bari ku ji abin da Jabir ya faɗa, sahabin manzon Allah. Ga maganar Jabir, sahabin manzon Allah, ya ce hiya lahu tatawwu'un, hiya lahu tatawwu'un. Yace lokacin da Jabir ya je ke jan mutanensa sallar isha, shi a gare shi wannan isha din sa tatawwu, ma'ana sallar nafila yake yi. Walahum, su kuma a gurinsu maktubatul isha, su kuma suna sauke wajibi ne na sallar isha. Yanzu a nan kar ka kawo ma wata magana, Jabir ne yake ba da labari, yake fassara wannan hadisin na Mu'ad, shine rawi na hadisin, kuma yake ba da wannan labarin, yake kuma hukunta yanda abin yake. Hiya lahu tatawwu, ya ce lokacin da yake wannan tatawwu'i yake yi, ya kuma ce su kuma a lokacin suna yin sallar su ta wajibi. Wannan hadisin Imam Shafi'i ya rawaice shi fil Musnad, a Musnad din da tattara masa akai, ba shi Shafi'i ne ya tattaro shi ba. Wa Tahawi fi sharh al-Ma'ani al-Athar, Imam Tahawi ya rawaito shi a cikin sharhin sa na ma'anin sharhi na Ma'ani al-Athar. Daraqutni a cikin Sunan ya rawaice shi, haka Baihaqi fi Ma'rifat as-Sunan wal Athar shi ma ya rawaice shi. Qala Shafi'i kama fi Talkhis al-Habir, Imam Shafi'i ya faɗa kamar yadda yake cikin Talkhis al-Habir, ya ce sabitun, wannan hadisin ya tabbata. La a'rifu hadithan yurwa min tariqi wahidin, ya ce ban san wani hadisi da aka rawaito ta hanya ɗaya athbatu min wanda yake wannan inganci ba. Yace wa sahaha isnaduhu az-Zahabi, Imam az-Zahabi a cikin al-Muhazzab ya ce ya inganta sanadin wannan hadisin. Akwai Mughultai, ɗaya daga cikin manyan malamai, a sharhin da yawa Ibnu Majah, Mughultai Ibnu Qutluba, ɗaya daga cikin manyan malamai, a sharhin da yawa Ibnu Majah ya ce wannan hadisin ya inganta. Imamul Aini a cikin Nukhbatul Afkar ya inganta wannan hadisin. Ibnu Mulaqqin a cikin Badrul Munir ya inganta wannan hadisin, har ma yake cewa asluhu, asalin wannan hadisin muttafaqun alaihi, ruwaya ce ta Imam Bukhari da Imam Muslim, sun yi ittifaqi a game da shi. Wa sahahu Ibnu Hajar al-Asqalani, Imam Ibnu Hajar ya inganta wannan hadisin fi Fathil Bari, a cikin littafin nan mashhuri da ake cewa Fathul Bari. To ka duba wa'annan magabatan malamai jigajigai waɗanda suka inganta wannan hadisan, suka inganta wannan magana, suka tabbatar da ingancinta. Wannan yaron har zuwa yake akwai magana akan hadisin, saboda jahilci da rawar kai da rashin wayewa ta ilimi. Kullum shi burinsa ya zo ya kawo hargitsi da saɓani a cikin al'umma. Allah ya kare mu daga sharrinsa. To maganar da ya ɗauko wacce ya zo yake karanto sunan wasu malamai, bari ku ji yadda tsarin maganar take asalinta, amma ya juya mata yanayi. Asalin wannan magana ta Imam Nawawi ya yi ta ne fil Majmu', a cikin al-Majmu' sharh al-Muhazzab, a ciki ya je wannan magana a Majmu', a mujalladi na 4, shafi na 271. A ciki in ka je ka duba za ka ga wannan magana. Imam Shafi ya ce mazhabuna, mazhabar mu mu yan Shafi'iyya, annahu tasihhu salatu nafli khalf al-fard, ya inganta, ta inganta sallar mai farilla a bayan mai nafila, wal fardu khalfan nafil, haka mai yin farilla ya bi mai nafila yayi. Yace wannan ya inganta. Yace wa tasihhu salatul faridati khalfal faridati ukhra, ay sallah a ta farilla a tare da wata farillar abi yayi. Yace tuwafiquha fil adadi, abin da ake so shine su muwafaka ta fuskar adadi. Sai ya baka nawayi, ya baka misali, ya ce ka zuhurin khalfa asrin, kamar mai bin sallah a zuhur a tare da sallar la'asar, kaga ta fuskar raka'o'in su duka huɗu ne. Yace wa tasihu faridatun khalfa farida aqsiru minha. Yace wa kullu hadha ja'izun bila khilafin indana. Yace duk wanda ya wannan wajihi ya halatta, babu ma saɓani mu a gurin mu malaman ma Shafi'iyya. Ila an kala, daga nan ne sai Imamu Shafi'i, a Imamu Nawawi ya ci gaba da cewa qad zakarna jawaza salatil mutanaffili wal muftaridi khalf al mutanaffil wal muftaridi fi faridatin Wa hakahu, ya ce wanda suka rawaito halaccin haka akwai Ibn Mundir. Ibn Mundir ɗin da ya girma Ibn Taymiyya. Za ku ji a duk wa'anda Imamu, wai ta yaya za a yi ma Nawawi ya kawo sunan ma Ibn Taymiyya? Bawan shi Nawawi din ya girmi Ibn Taymiyya, amma kawai aka tsomo Ibn Taymiyya a cikin maganar dan a zage shi, aka tsomo Ibn Uthaymin dan a zage shi, aka tsomo Ibn Baz dan a zage shi, aka tsomo Nasiruddin Albani dan a ci mutuncinsa, a ci fuskarsa saboda tsabar ƙiyayya. Kuma ba wani abu ba ne yasa ake kin Ibn Taymiyya. Ya rubuta Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, ya ce zararren takobi ga dukkanin wanda ya zagi manzon Allah, shi yasa ba sa son shi. Ya rubuta wannan littafin ya ba wa Annabi tsagwaron kariya. Shi yasa muke jinjina wa gidan Kadiriya, musamman Malam Nasiru Kabara, da ya ce iya wannan littafin da Ibn Taymiyya ya rubuta, muna tabbuna jin insha Allah Allah zai wa Ibn Taymiyya rahama, saboda shi ne ya fara rubuta littafi irin wannan a duniya. Ya ce zararren takobi fiƙaƙƙe ga wanda ya zagi Annabi. To su kuma ba za su so a faɗi wannan ba, saboda me? A cikinsu ake zagin masu ɗura annabin zagi, a cikinsu ake samun wanda suke cewa za a taka wuyan Annabi. Ibn Taymiyya kuma ya tafi akan wanda ya ce za a taka wuyan Annabi a kashe shi. Na ji Shek Makari, Allah ya yi Makari rahama, tare da batun jani ne, ya yi wata magana da ta burge ni. Ya ce Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, dalilin da ya sa aka ɗaure shi a kurkuku shine an zagi Annabi. Da aka zagi Annabi, ya ce sai an kashe wanda ya zagi Annabi. Shine arnan suka biyo Ibn Taymiyya hanya suke dukansa, aka kulle Ibn Taymiyya a kurkuku. Ina gani Makari ya daga wannan littafin Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, ya ce wannan littafin a kurkuku Ibn Taymiyya ya rubuta shi daga haddar kansa, daga haddar zuciya ya rubuta wannan littafin, ya ba ma'aikin Allah kariya. Wannan jahilin yaron da kiki wagili baho wanda bai san komai addini ba, wannan abin da aka ba Annabi na kariya saboda makiyinsa ne Ibn Taymiyya rubuta. Mai san manzon Allah irin Ibn Taymiyya, kiyayyarsa shi kuma ga Annabi, dan me Ibn Taymiyya zai fifita Annabi saboda kowa ya rubuta shatin, ya rubuta wannan littafin? Wannan shine babban dalilin su na kin Annabi. A je a duba littattafan Ibn Taymiyya yadda yake ba wa Ahlul Bait kariya. In baka sani ba jahili, zo a sa hannunka a dangwala ma a nuna ma inda Ibn Taymiyya yake ba Ahlul Bait kariya, yake fifita su akan kowa. Ka zo ka ga irin maganganu masu daɗi da yake akan Sayyidina Ali. To wannan ne bakin cikin su, wannan ne hasada su. Amma in ba haka ba, Ibn Taymiyya ai duk mai san Annabi zai so Ibn Taymiyya, amma makiyin Annabi zai yi adawa da Ibn Taymiyya. Allah kai wa Ibn Taymiyya rahma. To shine hikimarsa na ya zo ya zage shi. Amma bari ku ji, Imam An-Nawawi sai ya ce wa hakahu Ibn Munzir, wa hakahu Ibn Munzir an Tawusin. Yace Ibn Munzir ya rawaito wannan ra'ayin cewa mai nafila zai bi mai farilla, zai bi mai nafila. Yace wannan ra'ayi ne na Tawus. Yace da Ata wal Auza'i wa Ahmad wa Abi Thawr wa Sulaiman bin Harb. Ku ji fa malaman da ya jero, ku ji fa malaman da Imam An-Nawawi ya rawaito ya faɗa. Amma wannan jahilin yaron sai ya ƙi faɗi sunan waɗannan malaman ko mutum ɗaya. Duk bai faɗa ba, kawai sai ya tsallake, sai ya tafi ya karanto wasu malamansa wanda za mu karanto su, wanda ya wani jahilci a kansu. To babban abin da nake so yanzu in gaya mana shine, kun ga anan duk babu sunan Ibn Taymiyya daga cikin wanda aka rawaito sun ba da wannan fatawar. Ba ma a haife shi ba, ba a san ma za a haife shi ba. Kenan an ba da wannan fatawar cewa mai farilla zai bi mai nafila. Ra'ayi ne na gashi Ibn Munzir, ra'ayi ne na Tawus ibn Kaisan, ra'ayi ne na Ata, ra'ayi ne na Auza'i, ra'ayi ne na Imam Ahmad, ra'ayi ne na Abi Thawr, ra'ayi ne na Sulaiman ibn Harb. Wannan fatin kafin a haifi Ibn Taymiyya wa'annan bari ma ku ji. Tawus ibn Kaisan ya rasu hijira Annabi tana da shekara 106, tana da 106. Yaushe Ibn Taymiyya ya rasu? Ya rasu hijira Annabi tana da shekara 728. To yanzu ka yi minusin, in kai ba da ƙiƙi ba ne, ka yi minusin 728 zuwa ga 106, za ka tarar da cewa akwai tazarar shekara 624 da biyu, kai 622. Wannan fa ita ce tazarar da take tsakanin Tawus bin Kaisan da Ibn Taymiyyah. Kaga jikan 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 jika ne Ibn Taymiyyah, jikan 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 jika ne. In ma za ka ɗauka duk shekara 100 ka bata ƙarni, Da ita ya jika da Ibn Taymiyya, sai ka ƙirga karni shida, shekara 624. An ba da wannan fatawar tun ka ga ba a ma san za a yi naƙudar Ibn Taymiyya ba, amma sai ka shigo kawai ka tsitsino Ibn Taymiyya, ka zage shi saboda shine bakin cikin ka a rayuwa. Ɗauki Ata. Ata ya bar duniya hijira Annabi tana da shekara 114. Kai minusun 114 zuwa ga 106, kaga nawa zai baka? Zai baka 614. Zai baka 614. Kaga tazarar Ata da Ibn Taymiyya shine shekara 614. To kaga wannan Ata jika ne Ibn Taymiyya, jikan jikan jika ne a tare da shi. Menene abin zagin Ibn Taymiyya kenan akan wannan matsala? Har da zaka ce sai an taimiyantar da mutane. A nisa baka ce sai an ƙawusantar da mutane ba, ko a ƙayantar da mutane a duk ka tsallake wannan saboda mai target ɗinka Ibn Taymiyya. Cin mutuncin malamin musulunci irin Ibn Taymiyya. Imam al-Auza'i sa'an Imam Maliku ne, sun yi zamani da Maliku. Imam al-Auza'i ya bar wannan duniya hijira Annabi tana da shekara 157. Kai minusun 157 into shekarun Ibn Taymiyya ka gani, zaka tarar da Imam al-Auza'i, Allah ya masa rahama, ya ba wa Ibn Taymiyya tazarar shekara 571. 571. In ko haka ne, kaga jikan jika ne Ibn Taymiyya a wajen Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i ra'ayinsa kenan. Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa yadda, ya bar duniya hijira Annabi na da shekara 241. Kai minusun 241, zaka ga Imam Ahmad ya ba Ibn Taymiyya tazarar shekara 487. 487. To menene kenan wannan ya nuna cewa Imam Ahmad da ya ba da wannan fatawar tun wancan lokaci, tun tale-tale da ya ba da wannan fatawar, ba a tunanin haihuwar Ibn Taymiyya a duniya. To menene na zagin Ibn Taymiyya a tsallake? Abi Thawr ya bar wannan duniyar hijira Annabi na da shekara 240. Kai minusun ka gani, zaka ga tazararsa da Ibn Taymiyya shekara 488. Wannan ce tazarar da zaka samu tsakaninsu. Dawo Sulaiman bin Harb, sanda ya bar duniya Sulaiman bin Harb hijira Annabi tana da shekara 224. Idan kai minusun, zaka ga tazararsu shekara 500 ne da huɗu. Shekara 504. In ko wannan ita ce tazararsu da Ibn Taymiyya, ashe wannan fatawar ba Ibn Taymiyya ne ya riga ya wajen yin ta ba. Kawai wannan mun faɗi wannan ne don mu haska wa al'umma target ɗinsa, don ya zagi kawai Ibn Taymiyya ne, don ya ci mutuncin kawai Ibn Taymiyya, ba wani abu ba ne sabo. Wannan shine target ɗinsa. To yadda na karanto muku wannan maganar haka take, Imamun Nawawi haka yayi ta a cikin wannan littafi nasa Majmu', ya jero ya ce waɗannan malaman su ma duk akan ra'ayin mazhabarsu suke. Kaga me wanda malamai ba fa ƴan mazhabarsa ba ne. Dan kaga a nan na gaya maka Ibnu Munzir ɗaya kenan, na gaya ma Tawus, na gaya ma Ata, na gaya ma Auza'i, na gaya ma Imamu Ahmad, na gaya ma Abu Thawr, na gaya ma Sulaiman ibn Harb. Duk waɗannan da na lissafa maka ga baki ɗaya, wannan fa shine ra'ayinsu cewa mai farilla zai iya bin mai nafila. To me abin zagi? Ga Jabir ya tabbatar, ga Mu'adh ibn Jabal, ga Mu'adh ya aikata aikace. To daga nan ne sai ya ce wa qala bihi, ko kuma ya ce wa bihi aqulu, ya'ani Ibn Munzir. Ibn Munzir ya ce wannan ra'ayin shine ra'ayin ni da nake faɗa. Wa huwa madhhabu Dawud, ya ce shine ra'ayin Dawud. Wa qala ta'ifatun, sai daga nan sai ya ce wasu, wa qalat kai ta'ifatun, wasu daga cikin malamai, kaji amana ta ilimi, suna cewa la yajuzu an-naflu khalf al-fard, ce bai halatta nafila a bayan mai yin farilla ba. To kun ga daidai nan gurin nan wannan jakin ya je ya ɗauko, sai ya tsallake asalin waɗannan maganganun na wannan babban malami Imamun Nawawi. Kawai sai ya dawo sai ya ce a qala al-Hasan al-Basri wa az-Zuhri, za ku ja kai ambato, qala al-Hasan al-Basri wa az-Zuhri wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari wa Rabi'a wa Abi Qilaba wa huwa riwayatun an Malik. Sai ma yake faɗa cewa wa huwa riwayatun an Malik. Kaga ya ka faɗa babin ilimi dan ka san ba magana da kake cewa jamhuri ba ne, ƙarya kake. Wa huwa riwayatun an Malikin, wa huwa riwayatun an Malikin. Amma kawai dan kana so ka je ka ci mutunci, ka zo kai wannan jahilcin naka. Wa qala ath-Thawri wa Abu Hanifa la yajuzu al-fardu khalfa an-nafl.
Sun faɗi wannan, su ma sun faɗi wani abun saɓanin wannan. To kaga wannan ya nuna maka cewa kai daƙiƙi ne, jahili ne, kwata-kwata baka san abin da ake kira da addini ba wajen yadda kake zuwa kai jahilci ka wauta. Abu na gaba sai yake cewa ina da Maliku, inda za ku san wannan yaron jaki ne. Ina da Maliku sai in bi wani Taimiyya, Taimiyya katon banza. Da Allah malam, ku dan samun cewa ina da Malikun nan, kuma ka samun duniya ta san cewa wallahi ya fake da Imamu Malik ne, amma wallahi bai da alaka da Imamu Malik. Akwai wani abu yanzu da nake so in faɗa kafin in je ko ina, wanda nake so yau duniya ta kiyaye wannan bayanin da zan yanzu. Kafin na magana akan Ibn Taymiyya, bari in faɗa guda. Ibn Taymiyya a harkar fiqh za a ce to a ɗauko littafi kaza na Ibn Taymiyya. A harkar fatawa za a ce a ɗauko Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya. A harkar hadisi za a ce a ɗauko littafi kaza na Ibn Taymiyya. Dan Allah ina so yau ka gaya min, in an zo mas'alar fiqh wani littafi ake ɗaukowa na Shehu Tijjani? In an zo ɓangaren bayani akan shi kansa salatin Annabi na wanda ya tabbata, wani littafi ake ɗaukowa na Shehu Tijjani? Amma Nasiruddin, idan an zo ɓangaren sallah, wani littafi ake ɗaukowa wanda Shehu Tijjani ko in ya sai koya mutane sallah? Amma Albani da kake zagi yana da sifatin sala, shi yana da sifatin sala. Yanzu wannan Muhammad bin Salih Al-Uthaymin din yana da risala da ya akan hukuncin jini. Wani littafi za a ɗauko na Tijjani ko na Inyasi akan wannan matsalar? Babu wani abu da suka mora manzon Allah ko suka hidimta wa addinin musulunci, ko ɗaya babu. Amma yanzu wannan Ibn Taymiyya, haushin da kuke ji, in an zo ɓangaren hadisi sai an neme shi, in an zo ɓangaren fiqh sai an neme shi, in an zo ɓangaren tafsiri sai an neme shi, a ɓangaren lugha ma neman sa ake, in an zo sira neman sa ake. Kai wai ɗaya ka ji, Ibn Taymiyya fa tsamiyar kan kabari ne a gare ku, bakin cikin masu kunu. Dalili guda ɗaya ne, bari ka ji. Wai dan Allah muna so duniya ku adalci, me yasa suke zagin Ibn Taymiyya? Na farko, Ibn Taymiyya malami ne na Imam al-Mizzi, malami ne na Ibn Abdul Hadi, malami ne na Ibn Kathir. Ibn Taymiyya malami ne kyaure na Shamsuddin Zahabi, malami ne na Ibn Qayyim al-Jawziyya. To ku duba waɗannan malaman, ku ga yaya suka. Ibn Abdul Hadi, in kana maganar hadisi kyaure ne, maganar fiqh kyaure ne, maganar mirafi kyaure ne. Idan ka dawo shi al-Mizzi, ana magana hadisi kyaure ne, fiqhun hadisi kyaure ne, sira kyaure ne. Idan ka dawo Ibn Kathir, tafsirin Alqur'ani, fiqhu, sira, Bidaya wa Nihaya, kyaure ne. Zahabi, in ka dawo fannin hadisi, sahahu al-Adabi Zahabi wa wafaqahu Zahabi. Idan ka dawo shi dai Imam Zahabi, ɓangaren sira, ka duba irin littattafan da ya rubuta a ɓangaren sira din, yana da Siyaru A'lamin Nubala. Idan ka dawo dai duk wasu funun na addini, zaka ga ɗaliban nan na Ibn Taymiyya sun yi aiki, kuma wannan duk almajiransa ne. Wannan shine bakin ciki. Dan Allah ga asamin yau a kawo min ɗalibai irin wannan na Shehu Tijjani, suna ina a duniya? Suna ina? Ba wani abu da zaka zo kana nema na addinin musulunci ka nemo wa'ancan. To amma wa'ancan din yake fifitawa, su yake ganin Lata da Uzzansa. Amma da zarar an zo ɓangaren abin da za a mora addinin musulunci, yanzu kana tafiya Turathul Islam, wallahi duk sai ka ga littafin wa'annan malaman da na nemo an na gaya maka, almajiran Ibn Taymiyya, kuma ka tarar da Ibn Taymiyya a gaban su. Amma wa'annan wallahi ba wata labararin musulunci da zaka je ka ɗauko littafin su akan sallah. Wallahi kai ko akan ahkamu siyam babu su da littafi, ba su da shi. Jahilai ne kinnai. Tijjanin nan da kuke gani jahili ne, kinnan jahili, ba abin da ya ɗau aikata wa musulunci na amfani, babu. Wallahi malam, wannan ittifaki ne, har wannan na Senegal din ma ya fi Tijjanin ilimi. Dan ku sani a babin insafi ma, shi wannan na Senegal din ma ya fi Tijjanin ilimi, har ƙwaraka ɗan sansani wata ƴar ɓaraɓaɗiya a cikin shi abin da na Senegal yayi sama da abin da shi wannan yi. To amma abin da zai baka takaici ya baka haushi shine wannan da ya mora wa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abokin adawarsa, shine abokin kiyayyarsa, su suke so zai. Yanzu a wannan zamanin in dai ana maganar fiqh, dole ka sa Muhammad bin Salih al-Usaimin, to kaga zai zage shi. Duk in ka bi yanzu littattafan Usaimin da ya dabba ya aika ya yi da karatuttukansa da ya, billahi allazi la ilaha illa huwa rahman, daga alifun din Tijjaniya zuwa ya'un ɗinta ba wanda ya wannan aikin da Usaimin ya shi kadai. Idan ka zo ka ɗauki sai ya Abi Dawud, sai Adabul Mufrad, kaza kaza kaza, ayyukan da Albani yayi, duk abubuwan da Albani yayi wa Bukhari, yayi wa Muslim, Wannan ayyukan da Albani ya wanda ake gani yaushe ɗan adam ma ya samu lokaci irin aikin da Albani ya yi. Lillahi allazi la ilaha illa huwa Rahman, tun daga alifin ɗin Tijjaniya zuwa ya'un ɗinta babu aikin, ba wanda ya aikin da Nasiruddin Albani. Wannan Albani da kake gani, wallahi azim ba ina faɗa da wasa ba, zai karantar da Tijjani da baban Tijjani da baban baban Tijjani. Wallahi zai karantar da su, zai wayar musu da kai, zai koya masa da addini. Wallahi tun daga yasin ba nu'ara alif lallan haƙuri nun gada nun nun guda, wallahi zai koya masa addini tun daga nan. Zai koya masa Arabiya, zai koya masa Qur'ani, zai koya masa hadisai, zai koya masa fiqhu. Amma hasara in ba ku yarda da abin da na faɗa ba, ga takaitaccen misali, ina littattafan da ya rubuta, ina aikin da ya musulunci, yana ina? Wani littafi yau za ka ɗauko ka ce sahahahu Tijjani? Babu ko so ɗaya ba ko rubabbe sahahahu Tijjani babu, babu da afahu Tijjani. Sai dai kawai abin da aka rawaito za ka iya faɗa a kansa shine 70 riwaya min riwayati Ahmad Tijjani al-makdhuba. In kana neman tantirin makaryaci, to Tijjani za ka nema. In kana neman tantirin wanda ya rayu akan fo wannan duniya ta ba da shaida, Tijjani za ka nema. Dan fojari, dan kuɗin jabu, shi ba za ka je ka nemo Tijan. Kar ku ɗauka Tijjanin wani abu ne kamar jaje-jaje na yabo, a'a, Tijan sunan ƙauye ne. To wanda kawai za ka je ka nemo ba. To amma saboda wannan yaron da kiki ne, ko cewa yake yi ni ina da Maliku, ya zan iya ɗauki Ibnu Taymiyya? Da Allah malam, kunna mun alaƙarsa da Maliku, kowa ya ji alaƙarsa da Maliku, duniya ku saurara ku ji.
Kun sa mutanen ku jahilci da hauka. Ana maganar Maliku kana kawo mana wani banza wa Ibnu Taymiyya. Maliku, ana maganar Abu Hanifa, wa Ibnu Taymiyya?
To kun ji ba, ana maganar Maliku, waye Ibnu Taymiyya? Ana maganar Maliku.
Dan haka manzo Allah ya fi mana komai. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya radiyallahu anhu ajma'ina a wajen mu, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani mai Al-Yaqutatul Farida ya waƙe mana, ya ce Shehu Tijjani ya ce wa amaluna ma'ahu kama qala shaykhuna ka bayar da bacin ma da bibi numailati. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, yadda manzon kan annabawa, wa kulluhum hadha al-mafakir wal ula. To duk sahabban annabi kulluhum hadha al-mafakir wal ula. Bayan sahabban manzon Allah to sai Shehu Tijjani. Duk wanda zaka hararo ka je kai ta hararowa, wane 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 wane, wallahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna kasan shi. Ban ma istisna'i ba fa, shi na sahabban nan da Shehu Tijjani istisna'i su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin annabi ne, amma salatul fati gaba take da salatul.
To dakata iya nan. Wannan yaron kun gane yanzu a nan duniya ya kamata ku gane cewa tantirin bakin kasurgumin jahili ne, kuma makiyi ne na su Imam Malik. Yanzu kaga anan da yake so yake ci mutuncin Ibn Taymiyya, ina da Maliku, me zan yi da Ibn Taymiyya? Sai ka ɗauka cewa kamar Malikiya ya sani ko matin muhimmancin Malikun ya sani. Wallahi tallahi munafunci ne kawai. Amma kun ji yanzu daga bakin sa ya faɗa, Shehu Tijjani ya gaya musu sahabbai ne kawai a gaba. Wannan ba wai maganar Tijjani ce, amma banda wannan kar ka hararo kowa. To shine sai ya tashi sai maka wata magana, duk wanda zaka hararo ka hararo. In dai wani mutum ne zaka hararo ba sahabi ba, to ka hararo Tijjani yana gaba da shi. To bari mu gani. Imamu Hassan al-Basri tabi'i ne, a gidan Annabi aka rene shi. Duk ɗakunan matan Annabi babu inda Hassan al-Basri bai shiga ba. Kaga Tijjani yana gaba da shi. Akwai wani mai hankali da zai yarda da jakantar wannan yaron? Ka dawo su Imamu Zuhri, ka dawo irin su Muhammad bin Sirin, duk ga sunan manya-manyan tabi'ai, irin su Abu Hanifa, irin shi Imamu Maliku din, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, duk irin waɗannan, kai ga masu Uwaisul Qarni, duk ka tattaro waɗannan bayan Allah. Yanzu idan kai musu kuɗin goro a aƙidar Tijjaniya da aƙidar da Tijjani ya ɗora wannan yaron, waɗannan ba su kai Shehu Tijjani ba. Tijjani yana gabansu. Ni kuma ina mai rantsi muku da girman Allah da ya ƙagi sammai da ƙasai, Annabi bai san Tijjani ba, bai taɓa jin sunan Tijjani ba, ba kuma ruwansa da Tijjani, balma ba wanda ya ɓata addinin Annabi Muhammad irin Shehu Tijjani a tarihin duniya. To amma.
Amma an ce ya mafi wa'annan bayin Allah. Yanzu ku duba aikin da Imam Malik ya yi na Muwatta, ku duba aikin da Imam Shafi'i ya yi na Musnad ɗinsa, ku duba littattafan da Shafi'i ya yi da muƙabala da munazara da Imam Shafi'i ya yi. Ka duba bawan Allah irin Imam Ahmad wanda a Musnad ɗinsa yana da hadisi 40,000. Ka duba Imam Bukhari, ka duba Imam Muslim, ka duba Turmuzi, ka duba Nisa'i, ka duba Ibn Majah, ka duba Musannad na Abdurrazzaq, ka duba na Ibn Abi Shayba, duk ka duba aikin da bayan Allah nan suka yi musulunci. Wai yau ka ɗauko wai Tijjani ka ce wallahi duk yana saman wa'annan, duk yana saman wa'annan. To da wannan aiki ya zai ya wa'annan?
Kuma yanzu ya zo ya ce su suka
Aikin za mu kalla, wannan aiki ifi wa'annan.
Damfara.
Wajari, damfara, ha'inci, ƙarya da ƙarerai da awar karama, ƙaryar shi ahlul baiti ne. Da wannan ne yafi wa'ancan? Da wannan aikin? Wannan kalmar taka ko in aka auna ta a mizani baka ƙara a ran kafirci na biyu ba? Wannan ne yasa ka ɗauki salatinsa ka ce ya fi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wani irin addini kuke na ɓatattu da bugaggu marasa wayewa? Allah ya sauke, Allah ya wadaran halayyarku. To anan dole muna so mu gaya duniya wannan dama yaron baya da alaka da Maliku ko ta kusa ko ta nesa, domin Malik, Imamu Malik yana da alaka ne da wanda suka tsaya za su yi ilimin hadisi aiki, domin malamin hadisi ne, alimul Madina. Domin da yawa daga cikin magabata sun tafi akan manyan magabata, ba wai na kusa ba, alimul Madina shine Imamu Malik. Allah ya ƙara yadda a gare shi ya kuma yi masa rahama. To Imamu Malik bai da alaka da shi. Inda za mu san akwai bambam, Imamu Malik ya maka zarra kuma so kake ka fake da shi dan ka ci mutuncin wasu, kuma gobe ka dawo kan Malik din. Domin Malik ya karantar da Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ya karantar da Imamu Ahmad. Mun ji kuma karatun da ka ci mutuncin ɗan gidan Imamu Ahmad ɗin. Na tabbatar ina da yaƙini ko shakka ba na yi, wata rana sai an ji ka kana cin mutuncin Maliku ɗin. To waye Imamu Malik? Na farko, Imamu Malik a cikin muwaɗɗarsa ya rawaito salatin Ibrahimiyya. Tunda ka ce in dai kana da Malik ba za ka bi Ibn Taymiyyah ba, to wannan maganar taka ta yi kyau. Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa ya rawaito salatul Ibrahimiyya. Yanzu fa hal natruku Malikan wa ma saha an Nabi sallallahu alaihi wa sallam wa natamaku sannan ni tamassuki da salatul fati allati ikhtara'aha Tijjani? Ga tambaya nan na tura wa duniya. In dai abin da ya faɗa muna da Maliku ba za mu bi wani Ibnu Taymiyya ba, ni ma na sallama maka in muna da Malik ba za mu bi Taymiyya ba, ya riga ya shi, ya fi shi ilimi, ya fi shi dukkanin ma alkhairi a wannan addinin. To amma Imamu Malik fa a Muwatta salatin Ibrahimiyya ya rawaito, bai san salatul fati ba. Yanzu Maliku za mu bi ko ɗan fojari ɗan 419 da ya rawaito salatin ƙarya ya jingina manzon Allah, wanda manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Wallahi ranar gobe kiyama tilas ne Tijjani ya nemi gurin zaman sa a cikin wuta saboda yawan manzon Allah ƙarya da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ma wailul lil ladina yaktubuna alkitaba
كتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Daka wannan dole ne, ba wai wajibi bane. Gashi yau ka sa muna tona wa Tijjanin asiri. Yanzu duniya ta sani ya ce idan yana da Maliku ina ruwansa da Ibn Taymiyya? Mu anan ma wafaka maka muke. To duk mu zo mu bi Maliku, mu ajje Ibn Taymiyya. Gashi Maliku a cikin Muwatta ya rawaito salatin ne Ibrahimiyya, bai san salatul fati ba. Kai kuma shehinka wanda bai kai farcen Imamu Maliku ba ya zo ya rawaito salatul fati, ya watsar da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda kiyayya da yake wa Annabi Muhammad. To yanzu sai ka dawo mu yi tarayya akan Muwatta cewa salatin Ibrahimiyya shine gaba. Ka dawo mu tarayya akan Muwatta. Ku dawo mu tarayya akan Muwatta domin salatin Ibrahimiyya aka sani a ciki. Abin da ya inganta daga Annabi, ba za a je abin da ya zo daga bakin wani wanda bai kai jakin da Annabi ya hau daraja ba. Wallahi jakin da Annabi ya hau, wallahi azim ya fi Shehu Tijjani daraja da albarka. Yanzu sai mu zo mu ɗauki na Imamu Malik, ko tunda shi Imamu Malik ya sani, sai mu ajiye wancan. Mu je gaba ta gaba. Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, in dai ni na yi ittifaqi kuma na yarda kuma na san kowa zai yarda da ni, Malami ne. In ana maganar malantarsa ma ba za a ma taɓa yin muƙararsa da Tijjani ba. To kaga sai ku zo mu bi malami mu bar me?
Jahili.
Jahili. Ina nufin Imamu Malik shine malami, Tijjani shine jahili. To mu zo mu bi malami alimul Madina da ittifaqin malamai. To tunda muna da alimul Madina, yaushe za mu bi jahilul Tijan, jahilin Tijan?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Eh, muna da alimul Madina. Ko yanzu aka ce ga malamin Madina, waye zai zo ya bi malamin Bauchi ko malamin Kano? Ba wanda zai wannan farfajiyar. To yanzu abin da zai bi mu bi alimul Madina, mu ajjame jahilin Tijan. Wannan shine tahaddi na biyu. Abu na biyu, menene aqwalu Malik akan riko da sunna? Me yake cewa? Kai kuma yau ya kake? Tijjaninka ya yake? Qala Ibn Wahab, ya ce sami'tu Malik ibn Anas yaqul, ya ce na ji Malik ibn Anas yana cewa ilzam ma qalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i. Yace ku yi riko da abin, inji Imamu Malik, ya ce ku yi riko da abin da Annabi ya faɗa a hajjinsa ta bankwana. Amran, ya ce abu biyu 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 Annabi ya faɗa. Yace tarkuhuma, ya ce riko da su, lam tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa taɓewa da halaka ba in kuka yi riko da wannan abubuwan guda biyu. Maliku sai ya ce shine kitaballahi wa sunnata nabiyihi, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan babu Jawahirul Ma'ani dan Imam Malik bai san shi ba. Babu Salatul Fati, Imam Malik bai san shi ba. Babu duk wannan hargowar wurdan jahilcin da suke cikin Tijjaniya, domin Imam Malik bai san shi ba. Gashi Imam Malik ya ce ku riko da abubuwa guda biyu da Annabi ya bakku akai. Taraktuhuma lan tadillu, lan tadillu, lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa tabewa ba in kuka yi riko da wannan abubuwan guda biyu. Kitab Allah, littafin Allah shine Alqur'ani, wa sunnata nabiyihi, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana tana cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Da haka sai a yi riko da wannan magana ta Imam Malik. Qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ya kara cewa kunna inda Malikin, wata ran muna tare da Malik, fa zakartu sunnata, sai na ambaci sunnar Annabi. Fa qala Malikun, sai Malik ya ce as-sunnatu safinatu Nuhin, ya ce ita fa sunna ita ce kwale-kwale da jirgi na Annabi Nuhu. Man rakibaha, wanda ya hau, naja, ya tsira. Wanda ya bi sunnar Annabi shi kadai ya tsira. Wa man takhallafa anha gharib, duk wanda ya bi sunnar Annabi ya dulmiya. Da Tijjani da Inyasi da duk malaman Tijjaniya da duk malaman ɗariƙa sun bi sunnar Annabi, sun ce su Tijjaniya suke, kaga gharika. Maliku ya hukunta sun dulmiya. Daga bakin Imamu Malik ɗin da za mu kama, ya ce waɗannan duk dulmiyayyu ne wanda suka taɓe ne, suka halaka, suka yi nutso a cikin ruwan jahilci da ɓata da halaka. Wannan daga bakin Imamu Malik. Kaga muna da Malik, me zai sa mu bi Ibn Taymiyya? Muna da Malik, me zai sa mu bi Tijjani? Muna da Malik, me zai sa mu bi Inyasi? Muna da Malik, me zai sa mu bi kowa? Mu mun yadda a bi Malik, a ajiye waɗannan duk gaba ɗaya. Kai in ka isa ka ajiye suka zo ka bi Malik.
A aƙida da
Saboda ga abin da Malik yake faɗa.
Shi yasa Ibn Taymiyyah ma ya bi Maliku shi.
Wannan magana ta zo, shi sa Ibn Taymiyyah da kansa ya bi Malik a cikin wannan littafin, Allah ya masa rahama. Yake cewa tafdilu mazhabu Imam Malik wa ahli Madina. Ka duba fa abin da Imam, Allah ka ji kan Ibn Taymiyyah kai masa rahama. Ya Allah ka ƙara wa Ibn Taymiyyah sanyi a kabarinsa. Ka ji fa wata magana, tafdilu mazhabu Imam, sai ya ce ma Malik din imam ne. Imamu Malikin Wa ahlul Madina.
ya rubuta.
Shi bai rubuta wannan. Ka duba ka gani waye rubuta. In kai daƙiƙi ne ɗan kalla, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tafdilu mazhab Malik, mazhab Imam Malikin.
Ana neman
أيها الجاهل، أيها الفاسق، أيها الزنديق، أيها اللعان، كذوب اللذوذ، أيها الحسود. Ka zo ka dinga hauka a sha'anin ilimi, baka da wani abu na kaso na karatu. Sha sha sha, dolo ba gidaje. Bari ci gaba da karanta ma Malik kaji. Wannan magana da na karanta yanzu ta cewa man takhallafa anha gharib, ka je ka duba Tarihu Dimashq na Ibn Asakir da Tarihu Baghdad, zaka tarda ita. Qala Ibn Ishaq, qala Ibn Ishaq Ibn Ibrahim yana cewa qala Malikun, Malik yake cewa Qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad tamma hadha al-amr. Imam Malik ya ce Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sai da annabi ya cika wannan addini bam bam, wastakmala, ya kuma kammale da duk abin da ya kamata a kammala na addini. Ya ce fa inna ma yanbaghi, Imam Malik ya ce ya fa dace ne an nattabi'a athara Rasulillah, mu bi sawun manzon Allah kwabo da kwabo, wa ashabihi, da sawun sahabban annabi, wala nattabi'ur ra'ya, kar mu bi ra'ayin Tijani, wa annahu man ittaba'a ra'aya, cewa duk wanda ya bi ra'ayin wani mutum, ja'a rajulun aqwa minka, wata rana wanda ya fi ka ƙarfi fi ra'ayi, a ra'ayi zai zo sai ka sake bin sa shi kuma. Kenan ba a addini da ra'ayin Tijjani. Duk abin da ka sani Tijjani ya faɗa a musulunci, wallahi al'azim ra'ayin sai faɗa. Ra'ayi kuma batil, ra'ayi fasid, wanda ba a karɓar wa kowa. Abin da ya zo kenan yayi ba daidai ba ne. Imam Malik ya ɗora mu akan cewa kar mu bi kowa. Wannan shine aqidar da Imam Malik ya bar mu akai, cewa mu bi manzon Allah. Kuma ka duba wani lissafi na Malik, duk ilimin Maliku, tare da shi ne alimul Madina, bai ce a nan fa abu ra'ayinsa ba, sai ce abu ra'ayin wa? Ya ce abu ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma shi Maliku kullum abin da yake cewa, idan hadisi ya inganta shine mazhabina. Qala Maliku, Imam Malik ya ce adaraktu ahla hadha albalad, ya ce na riski mutanen wannan gari, wa ma indahum ghairu kitabillahi was sunna, ya ce ba su da wani abu da suka mallaka sai littafin Allah da sunnan manzon Allah. Kun san mutanen wani gari yake faɗa? Mutanen Madina, inda annabi yake kwance yanzu. Kaga wancan mutum ba mutumin Madina ba. Magana ake cewa fa Imam Malik ya ce adaraktu ahla hadha albalad, na riski mutanen wannan gari. Wallahi inda yake nufi shine Madina. Yace wa ma indahum ghairu kitabillah was sunna, ya ce ba su da wani abu sai Qur'ani da sunna. Wannan fa shine Maliku. In muna da Maliku, wa za mu bi? Yace idza sahha al hadith fa huwa madhhabi. Idan kana son wannan magana, Abu Abdullah Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir yake cewa sami'tu Malikan yaqul, ya ce na ji Imam Malik yana cewa sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa wulatu al-amr ba'dahu sunanan al-akhdhu biha ittiba'u likitabillah واستكمال بطاعة الله وقوة على دين الله، ليس لأحد تغييرها ولا تبديلها ولا النظر في شيء خالفها. من اهتدى فهو مهتدي، ومن استنصر بها فهو منصور، ومن تركها اتبع غير سبيل المؤمنين، ووالله الله ما والله ما والله ولا أصل له. Ko to kaga an kalli wannan magana, ɗan uwa masu daraja, daidai wannan magana da Imam Malik ya ce manzon Allah ya sunnanta da shugabanni da jagororin al'amura cewa riko da sunna da littafin Allah da cika biyayya zuwa ga Allah da ƙarfin riko da addini, wannan ba wanda yake da ikon ya zo ya canja ya kawo ra'ayinsa. Wannan abin da annabi ya ɗora mutane, wallahi shine Tijjani ya zo ya canja, ya kawo ridinsa, ya kawo salatinsa, ya kawo iya shege, ya kawo abubuwa na rashin mutunci ya shigo da cikin addini, ya saba wa addini. Wanda ya taimaki wannan addinin shine wanda Allah zai taimake shi. Wanda ya tsaya akan wannan shirye shine wanda Allah zai shirye da shi. Wanda ya bari, Imam Ali ya ce shine wanda ya sauka daga kan layin addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dora mutane. Qala Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Uyayna yake cewa sami'tu Malik bin Anas atahu rajulun, ya ce na ji Malik dan Anas wani mutum ya zo masa. Malik dan Anas wani mutum ya zo masa. Faqala ya Aba Abdullah, sai wannan mutum ya ce Imam Malik, ya Aba Abdullah, min aina uhrimu? Dan Allah ku tsaya mu ji wannan asar. Yace ya Aba Abdullah, min aina uhrimu? Ya kai Maliku, daga ina zan yi ɗau ihrami? Qala, sai Malik ya ce min Dhil Hulaifa, ka ɗauka daga Zul Hulaifa, cikin garin Madina kenan. Ka ɗauka daga Zul Hulaifa, min haisu ahrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga inda manzon Allah kenan ya ɗauki ihramin sa, Zul Hulaifa, kai ma ka ɗauki ihramin ka daga nan.
Faqala inni uridu an uhrima min al-masjid. Sai wannan mutum ya ce, a ya Maliku, ni fa daga masallacin Annabi, bakin masallacin Annabi zan je ɗauki harami, nan na fi so. Faqala, sai Malik ya ce, la taf'al, kar ka ɗau ihramin ka daga nan. Qala inni uridu an uhrima min al-masjid min indil qabri. Sai wannan mutum ya ce, a ni fa ina so na ihrami na ne daga bakin kabarin manzon Allah, daga masallaci, masallacin ma bakin kabarin Annabi. Qala, sai Imam Malik ya ce, la tafa'al, kar ka je ka ɗau ihrami daga kabarin, kar ka yi, kar ka je ka ɗauka. Kaga a daidai nan zan tsaya, mu bar ra'ayin Maliku, muna da Maliku, wa za mu bi yanzu? Kaga wannan maganar da Ibnu Taymiyya ne ya faɗe ta, a ce kaga ko Ibnu Taymiyya yana raba mutane da kabarin Annabi ko makiyin manzon Allah. To zaka ce wa Maliku ma makiyin Annabi?
Haukansa sai ya faɗa, mahaukaci.
Kai daƙiƙi, zaka gaya wa Maliku makiyin Annabi kenan? Gashi Maliku ya hana wani ya ihrami daga kabarin Annabi. Malam ma Sheikh Imam Ahli Sunna Malam Abdul Wahab ya ga wasu sun je janibin kabarin Annabi za su yi ba daidai ba, ya musu tsawa a Madina. Sai aka zo aka dinga cewa ka ji shi ya zo zai yi kaza. Ba fa shi ya fara ba. Kun ga Imam Malik ya hana ɗau ihrami daga kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi tallahi Imamu Malik baya iya taka garin Madina da kafarsa da takalmi, sai dai da sawun kafarsa saboda girmama manzon Allah. Amma tare da haka ya ce kada, kaga wannan da za su je wata nan bauta kabarin za su ko su fara tabarruki ko su mai da abun wata bid'a daban. Sai Maliku ya ce la tafa'al. Gashi mutumin ya gaya masa abu biyu, masallacin Annabi, kabarin Annabi. Imam Malik ya ce la taf'al, kar ka ɗauka daga nan, kar ka fara daga masallaci, kar ka fara daga wajen kabarin Annabi. Kai jahili, zaka ce wa Imamu Maliku makiyin Annabi tunda ya hana a ɗau ihrami daga kabarin Annabi? Ka zo ka ba duniya amsa. Sai Imam Malik ya ce me yasa? Inni akhsha alayka alfitna. Ya ce ina jin tsoron fitina, kar ka ɗauko wannan ihramin da ka kabari, wata rana fitina ta riske ka akan kabarin Annabi, ka tsinci kanka cikin karkacewa da lalacewa. Qala wa ayyu fitnatin fi hadha? Sai mutumin ya ce wace fitina ce kuma a ƙarƙashin wannan? Ya ce ma inna ma hiya amyalun uziduha. Ni ba a gani na, in ji wannan mutumin, ai milamilai ma na ƙara na taku don in samu lada. Qala wa ayyu fitnatin a'zamu min? Sai Imam Malik ya ce masa wace fitina ce mafi girma, wace fitina ce mafi girma? An tara annaka sabakta ila fadilatin qassara anha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga cewa yanzu kana kan wata falala da tafi Annabi, ko kuma Annabi ya rage wani adadi na samun lada na milamilan da yau kai ka gano ya kamata ka faro daga wannan decimal point din. Yace wacce fitina ce mafi girma saboda wannan fitinar da yau zaka kirkira ka fara ta, zaka ɗara Annabi a wajen taku da sawu da tafiya a cikin addini? Shi ne kullum abin da muke gaya wa 'yan ɗariƙa, ba a ɗara manzan Allah da taku ɗaya. Uthman ibn Maz'un shigowa ya zo masallacin Annabi, ya ji Annabi yana ku zauna, ku zauna, ya cire takalminsa a gurin ya zauna a gurin. Wani ya ce masa ba za mu ƙara ba, ya ce ban gushe ban kasance zan ƙara taku ɗaya daga umarnin manzon Allah ba. Kuka kun yi taku biliyan akan umarnin Annabi, kun wuce manzon Allah. Kun ma zan kun ce salatin Annabi bai isa ba, har faɗa kake wallahi salatin Fati ta fi salatin Ibrahima, kana wani haka, kana wani jijjiga ɗan yatsan ka, kai la'anannan ɗan yatsa, wulaƙantaccen hannu irin naka, kana wani jijjiga shi ta fi sala, kana nuna wai abin Annabi, abin Annabin kake dakawa tsawa. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawl ayyuhal jahil zindiq fasik. Kai wannan yaro, wallahi uwarka ta yi asarar haihuwa. In dai irin ka al'ummar Tijjaniya za ta ci gaba da haihuwa, ka an haifo mata bala'i da masifa. Wallahi sai mun yi jana'izar aƙidar Tijjaniya. Allah ya wadaranka. To kaga dai Imam Malik abin da ya gaya masa kenan. Imam Malik abin da ya gaya masa kenan. Sai Imam Malik ya ce na ji Ubangiji a littafinsa yana cewa falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Sai Imam Malik ya karanta masa wannan ayar, su ji tsoro wanda suka saba wa Annabi kar su tsinci kansu cikin fitina. Imam Malik ya irga in dai ka fara daga kabarin Annabi, daga masallacinsa, lalle zaka shiga fitina domin ka saba daga abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ajiye mutane. Qala Ibnu Qasim, ya ce qala Maliku Lan ya'ti akhiru hadhihi al-umma bi ahada mimma kana alayhi awwaluha. Yace ƙarshen wannan al'ummar ba za ta taɓa zuwa da abin da ya kai alkhairi ga abin da mutanen farko suka zo da shi ba. Ibn al-Qasim ya ce na ji Maliku yana cewa lan ya'tiya akhiru hadhihi al-umma bi ahada mimma kana alayhi awwaluha. Ce ba yanda za a yi wannan al'ummar ta zo da abin da ya kai alkhairi sama da mutanen farko. Kaga kenan dole ka yadda cewa tijjaninka a ƙarshe zo, ƙarshen ƙarshe. Duk abin da ya zo da shi kenan bai da wani ma alkhairi. Duk abin da ya zo da shi a aƙidar Maliku ma rushashe ne. To kaga ka zo mu bi Maliku mu ajje Tijjani, ka zo mu bi Maliku mu ajje Tijjani. Na tabbatar masu hankali daga cikin Tijjaniya za su fahimci karatun nan da nai. Ba wani mai da cewa Maliku yana gaba shi, ba wani wanda yake da ja akan wannan, in dai mai hankali ne kuma mai ilimi ne na gaskiya. Amma yau tun da kai ne da kanka ka faɗa, ka zo mu bi wa za mu bi? Mu zo mu bi Maliku mu ajiye duk wanda ba ka so. Ni na gamsu ka zo mu ajiye Tijaninka, mu ajiye Ibn Taymiyya, mu bi Maliku sa. Ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, ba kuma za ku iya ba, saboda ƙaryar da'awar malaman musulunci kuke yi, amma wallahi ba kwa tare da su. Abin da yasa kuka ga na yi wannan maganar, babu alaƙa tsakanin Maliku da wannan yaron, babu alaƙa tsakanin Imamu Malik da Shehu Tijjani. Kun ga dai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Ibn Taymiyyah da Imamu Malik.
Aƙidar su ta ma da
Kun ga dai alaƙa.
A nuna wani littafi na
Gashi nan. A kawo littafi ɗaya na Shehu Tijjani ko littafi ɗaya na Shehu Inyasi. Na ce Shehu tunda magana nake da a kawo min littafi, a kawo inda ya nuna shehin gaskiya ne shi. To ba wannan ba, na rantse da girman Allah ba su da littafin da suka rubuta akan sallah ko alwala ko tsarki ko hukuncin jini na al'ada ko na nifasi, ba su da shi, ko guda ɗaya ba su da shi. Su je su kawo, su kawo, ba su da shi.
Tijjani ba shi.
Ba su da shi. Tijjani ba da shi, ba da wata hidima Tijjani ko ƙwaya ɗaya da yi da yawa addini. Shi sa na gaya muku har ɗan ƙwara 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 wancan na sanagar ɗin, amma Tijjani dai ba da shi. Shi wanda yake ake kallonsa shine ra'asul jarima ɗin a Tijjaniya, ba da shi.
Ya zero.
Amma ga Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce tafdilu madhhab ma Imam Malik wa ahli al-Madinati, bal ma ya ce wa sihhatu usulihi. Dan Allah ka ji wannan magana daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ka duba, sai ma ka shiga cikin wannan littafin zaka ga abin da zai daɗaɗa maka rai, na rantsi da Allah. To amma inda zaka san cewa jahilin jahili ne, kafin nan kawai shi mazhabinsa dama na gaya muku kawai burin sai zagi wannan bawan Allah da yawa addini hidima, da yawa malaman musulunci irin su Imamu Malik hidima. Shi burinsa kenan kawai ya zagi wannan. Ya za a yi ba shi ba, su Malam Jafar ma wannan yaron bai ƙyale ba. Amma yanzu musa inda yake zagin malaman musulunci irin su Ibnu Taymiyya da kuma zagin da yake wasu Malam Jafar, ku ji me yake faɗa kansu. Burinsa kawai zagi wanda suka yi musulunci hidima. Kaga dai Malam Jafar ta fuskar Qur'ani ya hidima.
Ina ruwanmu da wani mutum?
Malam Jafar ta fuskar Qur'ani ya hidima. Albani ta ɓangaren hadisi ya yi hidima ƙwarai da gaske. To waɗannan duk zaka ga su abun raina je a zagi a gurin su. Samun nan Ibnu Taymiyya din da sunan Uthaymin, sai ka samun zagin da yau su Malam Jafar aji. Mu je, mu je, mu je samu.
Ne ina ruwanmu da wani mutum Ibnu Taymiyya? Katon banza ne, ba ma buƙatar sai. Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya? Ko ka zo kana gaya mana wai Albani ya ce Usaimin, waɗannan biyan iskan gari ne, ina ruwanmu da su? Ina ruwanmu da wani Albani, Albanin banza? Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya, wani Ibnu Taymiyya banza? Ina da Maliku zan kalli Ibnu Taymiyya? Wai Ibnu Taymiyya? Ina da Abu Hanifa, ina ruwana da Ibnu Taymiyya? Ina ruwana da Albani? Waɗannan duka kawai yana ɗiban su, su wani Bin Bazu, su Usaimin, wannan mutanen banza kawai. Ina da Maliku zan kalle su? Ku gaya wa mutane gaskiya. Idan mutum ka zo ka ajiye mai Maliku, ka ajiye mai Ibnu Taymiyya, ka ga wa zai ɗauka? Ajiye mai Maliku, ka ajiye mai Ibnu Taymiyya, wa zai ɗauka? Zai bar Maliku, zai bar Maliku ne tafi gurin wani banza wai shi Ibnu Taymiyya, ko zai bar Maliku ya bar Abu Hanifa ne tafi wajen wani wai shi ko shi Albani ko wani Usaimin ko Bin Baz?
To kun ji dai, kun dai ji.
Sai da Allah da a cikin wanda ya ce Jafaru yana aljanna ko ya ce Albani yana aljanna, yayi wa Allah ta'annuti.
Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba. Ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu, sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi. Ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya ne. Duk wanda ya ce sun yi shahada, an kashe su suna sallah. Su waɗanda aka kashe a coci aka kashe su, a coci aka kashe su. Waɗanda suke zuwa a masallaci aka suna sallah aka ɗaɗɗana musu bom, duk suka mutu. Ba wanda ya fito a cikin ku ya ce sun yi shahada, sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria da wani ɗan damfara ɗan cuwa-cuwa a Kano. Ku zo kuna ma muna magana, kuna magana, kuna cewa wai kuna magana wai an taɓa malaman ku. Sai da Allah, duk a cikin ku wanda ya fito yanzu ya ce Jafaru yana aljanna ko ya ce Albani yana aljanna, yayi wa Allah ta'annuti. Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya.
To kun ji dai irin lafazin wannan mara tarbiyyar, mara kunya, shaɗanin wanda yake baya da albarka kuma baya da komai na kaso na ilimi. Kun ga dai irin yadda yake cewa Ibn Taymiya, Ibn Taymiya wai katon banza, ya zagi Uthaymin, ya zagi Albani, ya zagi Ibn Baz, ya ce musu yan iskan gari, komai ya gaya musu. Sai dawo kuma kun ga bayaninsa akan su Malam Jafar. Za ku tuna kadiyar da na faɗa akan maulidi, na ce in dan wannan kazamun yaron ne za mu ce wannan yan maulidi Allah ya ji kansu. To wannan yan Tijjaniya su gane wannan ne yasa muke kawa. Amma kuna ji wai a kyala Allah ya babbake su Malam Jafar, ya babbake su. Ka ji wani lafazi na bala'i da masifa, ya babbake, ya babbake. Ai na wannan usulubin me ala wannan, me alaƙarsa da addini? Wai ya babbake su, ba su yi shahada ba, sai kalle su wai waɗannan musha, wai da Malam Jafar da Albani mushe ne. To yanzu fi sabilillahi jama'a ku yi adalci. Idan yanzu na ce babban mushe, kasurguman mushe na alade, na ce shine Inyasi ko na ce shine Tijjani, in Tijjani sai ranku ya ɓaci. Ni fa na fi ganin mutuncin Malam Jafar, na fi ganin kimar Malam Jafar sama da duk abin da ya shafi Tijjaniya. Na rantse da Allah na fi son ɗan autan da Malam Jafar ya rasu ya bari, na rantse da girman Allah akan Shehu Tijjani da Shehu Inyasi. Ba ma na fi so ba ne, ba ma alaƙa don shi wancan kwata-kwata ne ba na son shi, ban yarda da shi ba, ban yi imani da shi ba, yi da kima ko ta susa farce a zuciyata. Wancan ko ahalus sunna ne, ɗan uwana ne, jini na ne. Yanzu idan muka faɗi wannan, yan Tijjaniya za su ji daɗi? Amma saboda munafunci mutane ba za ku fito ku gyara wannan maganar ba, ku hana wannan yaron ta'annatin nan ya kalli manyan malamanmu. Duk uban da bai ƙara akan wannan ba, Allah ya tsine uwarsa da ubansa. Malam Jafar ɗin ne mushe, Albani ne mushe, ubanka ne mushe.
Ubanka ne ba.
Ta ina ya wa'annan suka zama mushe?
Ubanka ne baka abu.
Mutanen da suka rasu suna, wannan ya taso daga karatun Sahih Bukhari, wannan yana jan sallah, sallar asuba ranar Juma'a. Duk sharuɗan da suke nuna wannan bawan Allah ya yi kyakkyawar mutuwa sun tattara a gare shi, sun tattara kuma a gare su su biyu. Amma ka rufe idanka saboda hassada, saboda ƙyashi, saboda ƙiyayya, saboda mummunar aƙida, saboda mummunar tarbiyyar da aka ɗora ka, ka kirawo su da mushe, mushe. Ba na manta wani ɗan Shehu Ibrahim Inyas, jikansa, ya ce, "Malam, daga yau in wannan yaron ya zagi ba ya zagi malamanku," ya ce, "to abin da za ka yi, ka zagi nasa uba." A police station, a gaban 'yan sanda, a gaban su Shakakis, a gaban su Alkanawi, wallahi ka suka faɗa mana. Ya ce ku zagi ubansa yadda ya kamata, domin yana jawo namu iyayen zagi. Sai muka ce ai mu ba zagin muke so ba, sannan ba muna zagin iyayenka ko babanka ba ne dan shine Inyasi, ba ruwanmu da shi. Muna zagi ne a mazonin an zagi jagororinmu na addini, sai muka mai da raddi zuwa ga jagororinsa na addini. Amma ka duba da kyau ka gani, wai wannan mutumin ya kalli mutane kirki irin wannan ya yi musu wannan zagin katon banza. Ka duba rashin tarbiyya, ka duba rashin mutunci. To ba wannan ne abin da zai baka ba za ba yanzu kamar yadda na gaya ma, ya kamata a gaya ma waye katon banza. Amma gaskiya ni ba zan zagi Shehu Tijjani yau ba, na yi alkawari. Ba zan zagi Inyasi yau ba, na yi alkawari. Amma zan karanto abin da Gumari ya faɗa a cikin littafinsa akan Shehu Tijjani. Ni kawai labari nake ba mutane su je su karanta wani littafi. Wani littafi ne sunansa Aljawabul Mufid Lissa'il Mustafid.
A je a karanta wannan littafin, za a ji mai Gumari ya faɗa akan Shehu Ahmadu Tijjani. Ni na ce masa shehu ma don girmamawa da mutunta, ina ruwana da wani Shehu Tijjani, ba mu haɗa gari ba, ba ruwana da shi. Ba dan ma ka zagan mun malamai na ba, ko ka aibata malamai na, me nawa da kai? Amma tare da haka bari ku ji mai Gumari ya ce, ya ce wa ba'adu, bayan haka ya ce fa Ahmadu Tijjani, zan ba ku labari ku san wane ne Ahmadu Tijjani. Ya ce laisa indana ma'adudan minal muslimina, ya ce mu ba taɓa irga Tijjani a mazaunin musulmi ba. Gumari ya ce tun fil azal, tun asali arne ne Tijjani a gurin mu. Laisa indana ma'adudan minal muslimina, ba mu taɓa irga Tijjani a cikin musulmai ba.
Kaga wanda ya zamani ne.
Gumari ba sufi ne. Gumari ba aqidarsa da tamu daban ne, ba ash'are ne, ba mu ba fa Gumarin nan. Amma wallahi al'azima haka ya rubuta a littafin hannunsa. Farkon fa abin da ya fara kenan, fa Ahmadu Tijani laisa indana ma'adudan minal muslimina, ya ce da dai ba mu taɓa irga ko mun lissafa ko mun kalla ko mun harara ko mun sansani ko mun ɗan dandali ko mun nashi cewa Tijjani musulmi ba ne ba, ko da hanyar naso, ko da hanyar sansana, ko da hanyar shafawa, ko da hanyar lalibawa, ko da hanyar irgawa, ba mu taɓa irga shi a matsayin musulmi ba.
Kuma shi ma ya faɗa.
Sai ya ce kun ji fadlan an yakuna min al-awliyai, ya ce ballantana ma wani ya wauta ya ce masa wai yana cikin waliyai, ba ma musulmi ba ne, ballantana a kira shi da wali. Ya ce bal huwa, to ba zai fara ta'arifin Tijjani, bal huwa, ya ce kadai dai shi Tijjani in kuna son ku san waye, akbaru dajjalin, ƙarshen kasur gumin shi dujal. Kun san shi fa dujal, Tamimu bin Ausin Dari ya je ya gan shi wani baki ne mai muni, mai ido kwale ne a ranar ja, mai ido a goshi, dujjal wanda annabi ya ce in kun yi sallah ma ku ce Allah ya tsare ku min fitnatul masihid dajjal. To Gumari ya bi a duk faɗin munin halittar Allah, a duk faɗin la'anannin da Allah ya halitta, wanda zai zo ya zama wa al'umma ma a ƙarshen rayuwa fitina, bai iya kamanta Tijjani da kowa daga cikinsu ba sai dujal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma sufi ne dan uwansa.
Kuma sufi ɗan uwansa. Ya ce shine akbaru dajjali. Arafatuhu ummatu muhammadiyya, ya ce al'ummar annabi ba taɓa sanin wani dujal kamar Tijjani ba. Min al-ba'thati, min al-bi'thati nubuwati ila yawmina haza, ya ce tun daga sanda aka haifi annabi har annabi yau fati zuwa yau ɗin nan da muke rayuwa, inji Gumari, ya ce ba a san wani shaidani kamar Shehu Tijjani ba. To kaga Gumari ya mutu, kaga ai ya fi Musailamatul Kazzab. Kana gani ya ce maka tun daga haihuwar annabi har annabi ya rayu ba an yi su Tulai Asadi ba, duk waɗanda suka yi sun yi da'awar annabtaka da wasu abubuwa da waye, duk fa ya shafe su, ya haɗiye su. Irin su Tabbat ya da Abi Lahabin wattabba ya haɗiye ta, irin su Utubatu bin Rabi'a, irin su Wasilatu, duk ga su nan fajiran fasikan nan da aka yi. Yace wallahi tallahi ba su kai Shehu Tijjani ba. Gumari ne ya faɗi wannan, ni hakaitowa nake, ba abin da ya dame ni wannan. Ni yau ba zan zagi Tijjani ba, na yi alƙawari, amma dai ga abin da Gumari yake faɗa. Sai ya ce wa huwa akbar mudillin, ya ce duk inda kake neman wanda ya kowa batar da al'umma a tarihin al'ummar annabi Muhammad ba ai kamar Tijjani ba. Ya ce wa afjaru fajirin, ya ce duk abin da ake aikata na fajirci, ya ce to baka san wani fajiri da ya kai Tijjani ba. Ce baka sani ba. Buliya bihi hazal maghrib mankudu, ya ce a Maghrib kakab ba a taɓa naƙudar wani mutum da ya kai shi bala'i ba. Ya ce saboda bari ma ku ji wata magana yi. Ya ce walau atlaqna anana alqalami fi dhikr fujurihi wa kufrihi wa dalaili alqati'ati ala dhalika, ya ce da a ce za mu sakawa alƙalami linzami, mu sakawa alƙalamin rubutunmu, mu ba shi dama mu ya rubuta mana duk abin da muka sani na fajircin Tijjani, mu kawo hujjoji yankakku waɗanda suke ƙati'an ba wanda zai jayayya a kansu. Ya ce wallahi la'asma'nakum al'ajabal ujab, Da ko mun ji yadda ku abun mamakin da ba za ku taɓa tsammanin akwai wani fajiri da za a ƙara haifa abin ƙasa sama da Tijjani ba. Kai, har ma akwai wani littafi wanda shi kuma na rubuto abubuwa na musamman a raddi. Kun san wannan raddin part 1 ne, akwai part 2.
Allahu.
Ya ce a raddi na zama na biyu, ya ce za mu hakaito muku irin abubuwan Tijjani don takaici yake. Wani malami da ya rubuta wani littafi bai zo ya same shi ba, shi Gumari ya ce da zan baka hujjojin da littafin ka zai ci kai kamar, ya ce amma yanzu littafin ka shiriri ta kai, baka faɗi komai da fajircin sa, ai baka san shi ba. Shi kuma wancan mai littafin duk wani iya shege gani yake ya kwalkwale na Shehu Tijjani ya rubuto a ciki. To wannan shine zama na gaba. Wa in uttum udina. Abinda muka faɗa daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zan na minti.
Malam Anas zai muku ta'aliki na ɗan mintuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Minti 2.
Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, mun ji jawabai daga bakin malaminmu, Malam Adam Abdallah, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda kamar yadda kowa ya sani wannan amsa ce kamar da malam ya kira ta kashi na farko zuwa ga jahilci da rashin hankali da wannan yaron na Bauchi mai karyan haƙuri, wanda wallahi abin da na gani a hannun malam na tarin takardu, wallahi ko rabi bai biya ba, bai karanta muku komai ba. Amma kamar yadda malam ya faɗa, ya ce wa in uttum udna. A minti 1 ko minti 2, abu ɗaya nake so zan ƙara mana kogi dangane da abubuwan da malam ya faɗa. Mas'ala ta farko da malam ya fara tattaunawa, ya kawo mana hadisin Mu'az ibn Jabal, wanda ya ƙunshi jawabi dangane da asalin mas'alar da yaron ya ɗauko, wacce da ita ya makale gurin zagin su a Shekul Albani, ya makale gurin zagin Shekul Islam Ibn Taymiyya, cewa dan me za a yi fatawa da cewa ya halatta, bai halatta mai nafila ya bi mai farilla ba. Malam ya kama mana hadisin Mu'az ibn Jabal, wanda wannan hadisin kusan shine asali a cikin babin yadda Mu'az ibn Jabal yake bin manzo Allah sallama farilla ta sallar isha, sannan ya koma unguwarsu da aka rinka shi a matsayin limami ya musu sallah, su su bi shi a matsayin farilla, shi yana yin nafila. Malam ya karanto mana daga cikin littafin Al-Majmu' da sauran littattafai da muka ji, Allah ya saka masa da alkhairi. A cikin hadisin abin da nake son mu harara kawai guda ɗaya shine ƙarshen hadisin. Mu'az ibn Jabal wannan aiki da yake na jan mutane farilla yana mai nafila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi a kai. Domin lokacin da Mu'az ibn Jabal ya zo yana jan sallar, sai kasance yana tsawaita ta. Sai aka samu wani daga cikin sahabbai sai ya ce shi ya daina bin Mu'az sallah, ya je gurin Annabi sallama i dare, sannan kuma ya dawo gida ya ja su sallah sai dare. Sai Mu'az sai ya furta kalma akan sai ya ce ku ƙyale shi, munafiki ne. Wannan ta sa wannan sahabi ya zabura ije i gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da Mu'az yake mana. Kaga aka ba manzo Allah labari cewa Mu'az yana farilla tare da kai, ya dawo gida ya ja mu yana mai nafila, muna kuma muna masu farilla, amma kuma tare da haka yake tsawaita mana. Annabi sallama da ya kira Mu'az, faɗan da iwa Mu'az igyarta masa shine daidaita sallah ta fuskar tsayi, amma bai ce da shi Mu'az bai halatta kayi farilla nan sannan ka je ka ƙara jan wasu sallah ba. Kaga wannan Annabi sallama ya tabbatar da shi akan ta. Wannan ya nuna cewa mai farilla yabi mai nafila mas'ala ce da saɓani ya yanke a cikinta, saboda an samu ingantaccen nassi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake tabbatar da ita. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, jahilcin da yaron yayi shine lokacin da ya tashi yadda zance kamar da malai gaya mana, ya gutsire maganar da take sama kawai ya ce shine ra'ayin Maluku, shine ra'ayin wani. Ma'ana abin da yaron yake faɗa a cikin jawabansa wannan ra'ayi ne kawai na al-Imam Shafi'i. Duk wanda ya koma jawabansa haka zai ji, ai za ka ce mana Nawawi ya ce ai dan Shafi'iya ne, za ka ce mana Ibn Hajar ya ce ai kaza ne. A'a yaro, yanzu nan akar maka Allah sai karanto mana wani abin mamaki, sai ce ai wannan ra'ayin Tawus ne. Idan ka koma tarihi kamar da malai gaya mana, Tawus ya rasu shekara ta 106. Shi kuma al-Imam Shafi'i da aka ce shi ne ra'ayinsa shekara ta 204 ya rasu, an haife shi shekara ta 150. Kaga tsakanin tazarar rasuwar Tawus da rasuwar al-Imam Shafi'i akwai shekara 98.
Idan ta fuskar haihuwa ce, sai da Tawus ya rasu da shekara 44 sannan aka haifi al-Imam Shafi'i. Kaga ashe ra'ayin bayan Annabi sallama ya tabbatar da shi, sannan kuma akwai magabata da suka tsayu a kansa cikin sahabban, cikin tabi'ai da suka biyo baya har zuwa kan su Tawus kafin haihuwar al-Imam Shafi'i da shekara ɗaruruwa, da shekara 100 kaza. Haka malam ya kawo mana Ata ya rasu shekara ta 114, Shafi'i ya rasu shekara ta 204. Kaga wannan kafin Shafi'i da shekara nawa? Kusan da shekara 36. Haka ga al-Imam al-Auza'i, Imam Shafi'i ba magana ce ta kafin a haifi shi al-Imam Shafi'i ba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, malam zai dawo da Shehu Ibrahim Inyas, a Sheikhul Albani zai karantar da su karatu. Ai ba a Sheikhul Albani ba, wallahi shi malam din tawazu ne. Wallahi malam da ya tashi daga nan yanzu da Shehu Tijjani zai dawo, wallahi sai ya karantar da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya karantar da shi. Abinda Umar al-Futi ya ba da labari a cikin Jawahirul Ma'ani, matuƙar karatun Shehu Tijjani littafin risala ce, littafin risala ce. Tare da haka in ka ji fatawoyin da yake yi gaba ɗaya sun saba da abin da yake a cikin mazhaban Malikiya. A nan cikin Jawahirul Rasail aka ba da labari Shehu Tijjani ya ce zawajul mabtutati kufur. Ice auren, kamar da wasu malamai suke sharhin gabar suka ce shine auren kisan wuta. A gurin Shehu Tijjani kafirci ne. Mutumin da yake mazhaban Malikiya shine zai fatawa da wani abin da ya saba wa mazhabar duk mazhabar duniya ma ba wani malami da ya ce dan kai auren kisan wuta ka kafirta sai Shehu Tijjani a duk fakihan duniya. Yasa ni ce wallahi malam sai ya karantar da su. Sannan abin da shi wannan yaron yake faɗa, abin da shi wannan yaron yake faɗa akan cewa Shehu Tijjani, su Sheikh Albani yan iska ne, ya zazzage su da sauransu. Idan ka koma cikin littafin Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh Islam, zaka ga maganganun Shehu Ibrahim ya aka tattara su da rasail ɗinsa. Aliyu Sisa da ya tashi ta haƙiƙin wannan littafin takarijin hadisan da suke ciki, sai ya dogara da aikin Sheikhul Albani wurin yin takarijin hadisan cikin littafin Sa'adatul Anam. A nan ga wani jaki jahili, ina faɗa wannan maganar saboda al'ummar da suke da ragowar hankali a cikin ɗariƙar Tijjaniya suke ɗan kallon yaron a matsayin wani da yake ɗan taɓuka musu abu. Su sani mutanen da irin su Aliyu Sisi suke kallo a matsayin malamai suke ɗauko aikinsu su sa shi a cikin littafin Shehu Ibrahim, su yake zagi. Ma'ana su Aliyu Sisi da suka yi aiki da ilimin Albani, suka yi tahqiqi da takarijin hadisai, su ma 'yan iskan gari ne. Domin me? Domin sun ɗauki aikin ɗan iskan gari sun yi amfani da shi a cikin littafin da ɗan iskan gari ya rubuta. Domin idan da a ce ta tabbata ɗan iskan garin ne, shin Aliyu Sisa zai je zai ɗauki littafin da ya rubuta shi akan Shehu Ibrahim da rasail na Shehu Ibrahim ya yi takharijin hadisai ya faɗi maraji da aikin a Shekul Albani? Ba zai yiwu ba. Wannan ya nuna shi wannan yaron ba ƙaramin kawai dai la'ananne ba ne ba. Abu na ƙarshe, malam ya rufe mana da maganar Al-Ghumari a cikin littafinsa Aljawabul Mufid. To shi Al-Ghumari, ɗan uwa masu albarka, ya la'anci ko ya kafirta Shehu Tijjani a gurare biyu a cikin wannan littafin. Wannan wanda malam ya karanta mana tana cikin ƙarƙashin tarjamar shi Sheikh Ahmad Tijjani. To a ƙasa idan ka tafi shafi na 76 cikin risala, ya zo tarjamar wani littafi da Ahmad Sukairij ya rubuta. Ya ce Sharhu Ahmad Sukairij ala Muktasar bin Nis. To wannan sharhin da Sukairij yayi, kun san akwai fasalin da shi Gumari yayi yake dan yin taliki akan wasu littattafai kuma da aka rubuta, yake faɗan matsayin littattafan. To da yazo yana magana akan wannan sharhin da Sukairij ya rubuta, sai ya ce wa sharhu Ahmad Sukairij ala Muktasar bin Nis. Sharhin nan na shi Sukairij akan wannan littafi fi tariqati Tijjaniya matbu'un bi Fas. An buga shi wannan littafin a garin Fas wa Tunus, da garin Tunus, walahu tarihun ma'ana. Gumari ya ce mu muna da wata alaƙa da littafin nan, wani tarihi za mu ba ku labari. Ya ce wa zalika, wannan ya faru, anna hadha kitab, cewa wannan littafin na shi Sukairaju, awwalu ma qara'atuhu fi tariqati Tijaniya. Ya ce shine littafin da na fara karantawa a cikin tariqar Tijaniya sanata 341 wa 300 wa alf, a wannan shekara. Sai ya ce wa hashamtuhu, na karanta littafin nan, na bincika shi, min awwalihi ila akhirihi, tun daga farkon littafin nan har ƙarshen sa.
Haythu hakamtu fihi bi kufri Ahmad Tijani wa irtidadihi. Ta yadda da na biya wannan littafin na Sukairaj, a ciki na yi hukunci da kafircin Ahmad Tijani, na tabbatar arne ne.
Kuma ya yarda.
Sannan kuma na ce wallahi tallahi ya yi ridda. Wa araftu annahu dajjalun kafirun halalud dami. Kuma na tabbatar da cewa Ahmad Tijani dajjali ne. In aka ce wa mutum Dajjal, ana nufin makurar tikewa ta fuskar ƙarya, shine dajjalun. Malam ya daga mana littafi yanzu, riwayoyi guda 70 da Ahmad Tijani ya yi su na ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai littafin Malam Habibu Gusau, ƙarerayin Shehu Tijjani guda 555. Akwai 333, ka tara 555 a kan 333, ga kuma guda 70, aƙalla nawa za su baka? Ƙarya kusan 1000.
Kuma har yanzu ba a gama ba.
Ƙarya 1000, alal aƙalli a ce ga ƙaryar mutum guda 1000. Ai in aka ce masa Dajjal ba a zalunce shi ba, kwata-kwata ba a zalunce shi ba. Shine a nan gurin Gumari yake cewa a nan gurin na tabbatar da cewa wa annahu dajjalun kafirun, arne ne, halalud dami, jinin Shehu Tijjani ya halatta, in ji Gumari, ɗan uwansa sufi ne, zamani dai suka rayu. Wannan zamanin sa suka rayu tare. Yasa da na ji an ce wasu za su yi wani wai wata muhadara wai takanta shaidar malamai akan Ibn Taymiyyah, nace wannan ita ce fa shaidar yan zamanin Shehu Tijjani akan sa. Su Ahmadul Gumari ga su, ya ce kafiri ne halalud dami.
Ahmadu
Irin shaidar da aka yi wa Ahmadul Gumari, irin shaidar da aka yi wa Ibrahim Inyas, kamar yadda muka kawo a karatun baya, ta hauka da kafirci da zandaka da fasikanci, ga ta irin ta ce a cikin littafi ake yi wa Shehu Ahmad Tijjani. Sannan bayan ya gama kawo wannan ya ce wallahi tallahi kafiri ne, sai ya ce wa huwa shi Ahmad Tijjani wa Ahmad Sukairaj, ce ba shi kadai ba, Ahmad Sukairaj shi ma arne ne, shi ma dajjali ne, shi ma fasiki ne. Wannan maganar a littafi take, ba mu muke faɗa ta ba. A cikin littafi take, ba mu muke faɗar ta ba. Wannan kawai natija shine mu gane abin da Bahaushe yake cewa allura ita ce take tono garma. Kuma akwai samuwa wanda yana tabbatar mana cewa da akwai abin da ake cewa da shi ɗan kuka, ɗan kuka wanda yake jawo uwarsa jifa. A zaune muke lafiya kalau, muna karantar da al'umma, muna yin karatuka kamar yadda aka saba. Kwatsam muka ji labari ga yaro ya farwa malaman sunna, ya farwa Shekul Islam Taimiyya, ya farwa Shekul Albani, yana tsine musu, yana zage su babu gaira babu dalili, kuma yana intima'i zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya. Wannan yana wajabta a bagiran abin da ya yi karama da abin da aka yi maka na zalunci. Wannan wajibi ne. Sannan abu na biyu, a fitowa da al'ummar duniya cewa ciwonsa ne ke ɓoyewa, ciwonsa ne na gidansu ne, kafirci a gidansu yake, tashanci a cikin gidansu yake, kamar yadda malai karanta mana. Gumari ya ce billahi azimu da zai rubuta abin da ya sani tun da zamanin su ɗaya, abin da isani na fajircin Shehu Tijjani, ma'ana fajiri ne, abin da isani na fasikancin Shehu Tijjani, kai ƙarshe dai ya ce masa dajjali ne, arne ne, murtaddi ne. Dan uwansa sufi yi wannan shaidar a kansa, dan uwansa sufi yi wannan shaidar a kansa. Sabanin mu da zaka ga idan ka ji ana sukar su Sheikhul Islam Taymiyyah din da su wani ne, zaka ga su ne irin su fasikai suke sukar sa mutumin kirki, wanda wannan dama tarihi haka ya saba kiyayewa, fasiki ya zagi mutumin kirki. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai Allah yi masa wata kwalliya ta musamman, mutan kirki su yabe shi, sai kuma kaga daga cikin dandazon fasikan ma Allah yana fitar da waɗansu, daga cikin 'yan ɗariƙar ma Allah yana zaɓo wasu sai ya matsa bakinsu sai su yabi Shekul Islam Ibn Taymiyyah ɗin. Sannan idan suka yabe shi sai ka ɗauke su a ma'auni a matsayinka na mai hankali. Shin da wannan da izagi Ibn Taymiyyah da kuma ni wa da kuma shi wannan wanda iya shi a cikin ɗariƙar ma, shin ma'aunin wane ne ifi nauyi? Wanda wannan ita ce gabar ƙarshe, zan kunna mana muryar wani ɗaya daga cikin malamansu, ku ji irin shaidar da ya bayar akan Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Shin Ibn Taymiyyah mutumin banza ne ko malami ne? Bara ku ji abin da yake
Tare da dukkan matukan girmansa, malami ne na ne ake cewa na fita na yankan shakku. Malami ne na yankan shakku, wannan kan babu kokonto cikin wannan. Duk wanda ya saba da wannan ko dai jahili ne ko mukabir, babu kokonto cikin wannan, ko dai bai san mutumin ba ko mukabara, ilimin sama ya wuce Wato wani babban malami, babban muhaddis a zamanin su, ya zauna tare da shi na wani ɗan lokaci, Ibnu Daqiqil Eid, yake ce masa, wallahi ban san har yanzu Allah na halittar irin ka ba.
Malam, magana.
Ibnu Daqiqil Eid fa yake ga wa Ibnu Taymiya, ya ce wallahi ban san har yanzu Allah na halittar irin ka ba. Na ɗauka kawai a littafi muke karantawa irin su magabata, irin su Imam Shafi, wanda in suna karatu, in suka kalli Shafi kallo ɗaya kawai sai su ɗauke hoton shi kawai. Kallo ɗaya, kaga wannan maganganu fa.
Kaga wanda kake zagi mun zabu, ina da su al-Imam Malik, ina da su Abu Hanifa, shi makarigaji da su Shafi'i ma ke kwatanta Ibn Taymiyyah. Kana hauka, malamanka suna yabawa. Kana zagi, malamanka na jinjinawa. Wannan ya rage na masu hankali a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Malaman da yake kuma girmamawa.
Kusan a ma'aunin da za ku ɗora Abul Fatihi, abinda malamanku suke kullawa shi warwarewa yake. Malaman da malamanku suke yabawa, suna jinjinawa, suna ce musu manya, suna kai su matsayin sa Imamu Shafi'i, kamar yadda muka ji makari yayi, shi tsine musu yake. Ma'ana ya fi su makara hankali. Haka suna biyan su albashi a banza, kamar yadda ruwayoyi suke zuwa. Ana baka kuɗin tara a banza, kana musu asarar data, sai kwalliya, sai hoto, kai kaje zuwa kana ɓata musu kaya. Saboda haka yan uwa, ya kamata mu taka tsantsan harkar addini. Wannan zama ba wai amuri ba ne, amma a haska wa ma'abota hankali su fahimci a ina ne gizo ke yin saka. Duk sanda aka ji baraka, daga ina take tasowa. Fatanmu shine a zauna lafiya, fatanmu shine a girmama juna, fatanmu shine a yi riko da addini, a girmama sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kowa a ajiye shi a matsayinsa. Wannan shine a taƙaice abin da muka yi daidai. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Kuskure da tuntuɓan harshe kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.